Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin isowa ta ya sanya su yi masa sallama suka koma cikin gidan. Kaina a duƙe ya soma cewa, na ga su Abba kuma sun yi min tambayoyi. Na amsa, ki taya ni addu'ar Allah ya sa na cinye wannan jarrabawar. Insha Allahu za ka haye ta, Allah ya sanya, amin. Na ce ina gyara tsayuwata kafin ya ce da ni zai wuce sai kuma wani lokacin. Fatan sauka lafiya ne masa kana muka yi sallama ya ce na fara shiga gida tukunna, hakan kuwa aka yi. Sai da na shiga kana ya ja mashin ɗinsa ya tafi. Haka nan na tsinci kaina cikin matsananciyar faɗuwar gaba da taraddadi. Ganin na gaza samun nutsuwar ruhi ya sanya ni nufi ɗakin Yaya Majid, yana tsaye yana ɓalle maɓallan rigarsa. Zai fita masallaci saboda Magrib da ta gabato na iske shi. Har ya tafi kenan? Kaina na ɗaga masa alamar e, ya kuma cewa to ya na ganki kamar ba lafiya. Sai da na sauke numfashi ba tare da na shirya ba wasu hawaye suka ɓalle mini. Suka fara gudu a kan dandamalin fuskata ba tare da na yi wani yunƙurin hana hakan ba. Kalmar subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi kawai yake ta faman maimaitawa cikin bakinsa. Kafin ya ƙaraso gab da ni yana faɗin, ke Na'ima, lafiya kuwa? Kaina na ɗaga masa na ce, Yaya Majid, yanzun shi kenan in dai su Abba suka gama gudanar da bincike a kan Malam Yusuf har ya turo iyayensa, shi kenan duk burin da nake da shi a kan karatu ya bi iska kenan? Ina iya jiyo ɓoyayyiyar ajiyar zuciya mai ƙarfi da ya sauke. Na'ima, ai shi aure baya hana karatu. Kamar yadda na sha faɗa miki, matuƙar kina da buri a kan karatu, babu makawa sai kin yi shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji ƙanwata? Yanzun zan fita masallaci, in na dawo sai mu gama maganar. Tare muka fito da shi yana kwantar mini da hankali da kuma ƙara min ƙarfin gwiwa. Masallacin ya wuce, ni kuwa na shiga ciki sai da na yi alwala na shiga ɗakinmu na yi sallah. Na daɗe a kan sallaya ina addu'a Allah ya yi mini zaɓi mafi zamowa alkhairi a gare ni da ma rayuwata gaba ɗaya. Ko da na fito Anty Zakiya na iske tana kaɗa miyar busasshen kuɓewa. Na zauna gefenta ina mata sannu da aiki. Ta amsa mini fuskar nan a sake. Nan nake tambayar ina Umma, don tun kafin zuwan Malam Yusuf da na je ɗakin ta sanar da ita Hajiya Babba na son ganin ta, ban ƙara ganin idonta ba. Nan take sanar da ni cewar Maman Walida ta zo sun fita tare. Kaina na jinjina lamarin Maman Walida ya riƙe mini kai. Sai da ta gama kaɗa miyar ta raba abincin kowane ɗaki aka sanya na matar ɗakin. Kana na fara kaiwa. Muka ci namu tare da su Salma, sai bayan sallar isha'i Umma ta dawo. Sai da na bari ta huta kana na je na sanar da ita duk yadda muka yi da Malam Yusuf. Anty Zakiya da take zaune tana sauraron mu ta taso ta rungume ni ta baya har da ƙwallar farin ciki take yi mini tana min addu'o'in sanya alkhairi. Sosai na ji zuciyata ta karaya. Na so sai an yi nata bikin kafin za a yi nawa, amma ga yanda Allah ya tsara komai. Cikinmu babu mai ikon canza ƙaddara. Na lura Umma ma dauriya kawai take yi take lallashin mu, amma ita ma zuciyarta suya take yi mata. Sai da safe na yi wa Umma na zarce ɗakinmu. Ban bi ta kan su Abasiya ba da suke kitsa wa Salma zance a kan maganar nan da muka fara jiya na Abdallah. Kwanciya ta ne sai dai sam bacci ya ƙaurace mini har aka yi kiran assalatun farko har a kunnuwana. Safiyar duk mutanen unguwarmu muka wayi gari cikin matsanancin tashin hankali da ruɗewa. Wata amarya aka kawo jiya, da wayewar garin yau aka tarar da gawarta ta ƙone kanta bayan fitar mijin izuwa sallar asubahi. A yanda jita-jita ya fara bazawa a cikin unguwar wai auren dole aka yi mata ba tare da son ranta ba. Ranar Umma da wasu mata biyu da suke aiki irin nata. Da kansa mai unguwar unguwarmu ya sanya aka tara musu iyaye maza suka wayar musu da kai akan illolin auren dole ga ɗiya mace.
Mace halitta ce mai rauni da zuciyarta ba ta iya ɗaukar zama inuwa ɗaya da wanda ya kasance ba zaɓin ranta ba. Har sai da aka kwala kiran zuhur kana suka tashi daga taron. Har yamma muna cikin jimami, kowa jikin shi ya yi laƙwas. Tamkar waɗanda aka yi wa dukan tsiya. Da yammacin ranar Anty Kubra ta koma ɗakin mijinta bayan dogon nasiha da jan kunnen da su Abba suka yi mata. Haka nan ma Umma ta yi mata da ta shigo yi mata sallama. Haka nan ta koma ta ci gaba da jinyar mijinta. Bayan sallar Magrib, Yaya Majid yake shaida mini zuwan Malam Yusuf. Dogon hijab na saka, na fita na iske su tare da Yaya Majid. Ganin fitowata ya sanya shi masa wani magana da ban iya tantance abin da ya faɗa ba. Ya bar wajen, sallama ne masa ya amsa kafin muka shiga jajanta wa junanmu abin da ya faru, duk jikina ya ƙara yin laƙwas. Lura da yanayin da na faɗa ya ce zuwa na yanzu mun yi da su Abba, sun ce zuwa jibi idan suka kammala bincike a kaina za su ba ni damar gabatar da iyayena. Kaina na jinjina na ce ina fatan ba a tsaurara maka ba. Ko kusa, insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina ganin na samar da komai. Akwai ginin da muka yi tare da yayana, wanda yanzu haka shi yana da mata. Lefe da sadaki ne kawai ya tare min, wanda shi ma akwai adashin da nake yi, da na ɗauka zan yi komai. Sosai na jinjina wa ƙoƙarinsa. Haka muka ci gaba da tattaunawa muka kuma ƙara fahimtar junanmu. Dawowar su Abba daga masallaci ya sanya ni dawowa cikin gida. Na bar su tsaye da Malam Yusuf. Kamar yadda su Abba suka gudanar da bincike a kan Malam Yusuf, ba a same shi da wani mummunan ɗabi'a ba. Haka nan ya sami kyakkyawar shaida daga jama'a. Sana'ar koyarwa yake yi a mabambantan makarantu har uku. Islamiyyarmu ta safe da na yara na yamma, sai kuma makarantar firamare da yake koyar da yara. Tuni shirye-shiryen saukar mu ya kamo hanya gadan-gadan, kowacce daga cikinmu saurayinta ya yi bajinta wajen ba ta wasu kuɗaɗen domin hidimar saukar tamu. Don za mu yi ankon atamfa da kuma hijabi. Ga kuɗin da muke tarawa a wajen Malam Yusuf, kullum 200. Duk da ni ya ɗauke mana hakan a matsayin nashi gudunmawar na saukar, kasancewar bai yi min irin yadda samarin su Salma suka yi musu ba, ta hanyar ba su kuɗi. Kasancewar shi ɗin abin ya zo masa a gaggauce, duk da kuwa ya ce min dama a shirye yake, amma yana buƙatar wasu kuɗaɗen. Ganin maraya ne, shi ne na uku a wajen iyayensu, hakan ya sanya sauran yayyinsa biyu maza kara suka haɗa masa lefe tsaf. Ana saura kwana 10 saukar mu aka kawo lefen Salma. Ranar mun sha kallo, don har da maƙwabta. Firirita wajen ummansu kuwa ba a kwatance. Don tun da ake aurar da 'ya'ya a gidan ba a taɓa yi wa wata ko da kwatankwacin irin lefen Salma ba. Ban sani ba ko hakan ne ya turnuƙe ƙalbin Abasiyya, oho! Don wunin ranar gaba ɗaya ƙarar da shi ta yi cikin ƙunci. Ba ta kwana a ɗakinmu ba, ta ce a ɗakin ummansu za ta kwana. Cikinmu babu wanda ya damu da hakan. Kwana biyu tsakani aka kawo na Balkisu, babu laifi Aminu ya yi ƙoƙari da bajinta sosai. Kasancewar ba ma'aikacin gwamnati ba ne kamar saurayin Salma. Hasali ma shi direban babban mota ne. Sagirin Abasiya kuwa ɗan kasuwa ne. Yaya Majid ne ya yi mana ankon atamfar, yayin da Malam Yusuf ya yi ƙudurin yi mana ankon hijabin. Ummata ta gargaɗe ni a kan kar na ɗaura mishi nauyi, musamman da yanzun aski ya zo gaban goshi. Zaune muke a ɗakinmu, Abasiya tana aikin rubuta wa Sagiru saƙo a kan kuɗin gyaran jiki da har yanzu bai kawo ba. A cewarsa, wai sai wasu kayan da yake tsammata zuwansu sun iso zai ba ta. A natse Salma ta kallo ta kafin ta shiga faɗin, haba Abasiya, ke kuwa ki yi haƙuri mana, tunda ya ce zai ba ki ai zai bayar. Ki yi wa ummanku magana, ko aro ne sai a nema a fara abin da ya kamata. In ya bayar sai a biya. Kamar jiranta take yi Abasiya ta kuwa shiga furzo da zantukan da ke cikinta. Ai dole ki ce na ara, saboda ke Abdallah bai yi miki wasa da hankali ba. Ya cike miki kuɗin gyaran jikinki tsaf a hannunki. Ai dole ki ce da ni haka. Sai da ta ja wani dogon tsaki, kana ta ɗaura da faɗin, ni wallahi da su Abba ma za su saurare ni, da na ce da su na fasa auren Sagir. Sam ya fiye mammaƙo. Da Allah zai fito mini da wani hamshaƙin, wallahi da tuni na mance da wani mai kama da Sagir. Duk kallo suka zura mata cike da mamaki har ta kammala zancen nata.
Ba mu gama dawowa hayyacinmu daga shayar da mu ruwan mamakin da ta yi ba. Zantukan da ta ɗaura da su suka bugi kunnuwanmu. Wallahi duk ya fita daga raina. Sai yanzu ma nake hango zallar wautar da na yi, da na zaɓi Sagir a matsayin wanda zai zama mijina. Ta ja tsaki, ke Abasiya, in ce notukan kanki ba su sunce ba ko? Sagiru ne fa kike faɗin wannan maganar a kansa. Duk soyayyar da kuka yi, kin manta kenan? Furucin Balkisu kenan da ya sanya Abasiya ƙara tunzura. Ta hayayyako kamar za ta cinye Balkisu ɗanya. Sagirin, to ubana ne shi ɗin da ba zan iya gudanar da rayuwa babu shi ba? Ko shi ɗin numfashina ne da za ki ce ba za mu raba gari da shi ba? Tana ƙare zancen ta miƙe ta fice cikin matuƙar ɓacin rai. Da kallo duk muka raka ta, ta bankaɗo ƙofar ɗakin da ƙarfi da ya sanya ni rintse idanuna. Ina mamakin me ya shigar wa Abasiya kunyar kanta da take wannan furucin. Ta manta yadda Sagiru yake ɗawainiya da ita, ba ta shakkar tunkararsa da duk wani buƙatar kuɗi idan ta taso mata. Kwanakin baya sai da Abba ya yi mata zazzafan kashedi, kar ta ƙara shigo masa gida da duk wani abin da ya fito daga hannun Sagiru, in dai ba shi ya yi niyya ya ba ta ba. Allah ya kyauta. Iya abin da na furta kenan kafin muka jiyo sowar ƙananun yaran gidan suna yi wa Gwaggo Suwaiba barka da zuwa. Zumbur muka miƙe har muna rige-rigen fitowa. Tana zaune a kan tabarma, duk matan gidan suna daga gefe, 'ya'ya kuwa sun mamaye ta. Dan nesa ba kusa ba ta fi Gwaggo Jummai sakin fuska da jan mu a jikinta. Uwa uba ga kyauta kamar ba ta san ciwon nema ba. Kamar yadda kowa yake zaune kusa da ita haka mu ma muka yi kafin muka fara gaishe ta. Tana amsa mana cikin sakin fuska. Ka ga amaren nan da kwana 10. Duk sunkuyar da kai muka yi cike da kunyar zancen nata. Da hakan ya sanya ta sakin takaitaccen murmushi kana ta ce, na zo muku da wani sirrin gyaran jiki da idan kuka riƙe shi, insha Allahu kun mallake mazajenku. Babu bin boka balle malaman tsubbu da za su cuce ku. Su ta cin 'yan kuɗaɗenku a banza, ga kuma kaucewa daga gwadaben Allah. Wayyo Allah! Ai ji muka yi kamar ƙasa ya buɗe duk mu shige tsabar kunyar da ta yi mana sarƙa. Gwaggon yara kenan, da kin haɗo wa Zakiya ma nata haɗin, ko Allah zai yanke mata wannan zaman gidan haka. Furucin Dada kenan da ya sanya ni taune leɓɓana kamar da ni ta yi zancen. Take na ji raina ya yi min suya ainun. Ɗan murmusawa Gwaggo Suwaiba ta yi, me kike ci na baka na zuba? Ai ita ma lokacinta ne bai yi ba, da zarar ya yi babu abin da zai hana ta ta yi. Zuwa yamma kamar kullum duk muna sashin Hajiya Babba, kamar yadda hakan ya zamto wata al'ada na ahalinmu. Duk sanda aka tashi aurar da 'ya'ya mata, Hajiya Babba ita take ɗaukar nauyin yi musu gyaran jiki da wasu gyare-gyare, kasancewarta jinin Kanuri gaba da baya. Zuwan Gwaggo Suwaiba sai abin ya ƙara armashi don sosai ake mana duk wani gyaran da ya kamata, wanda bai wuce zarafi da cutar da lafiya ba. Duk muna zaune Yaya Majid ya bugo sallama zai shigo, Gwaggo Suwaiba ta dakatar da shi. Malam dakata mana, ai ba a shigowa kai tsaye, mene ne? Sai da ya dara kafin ya ce, to Malam Yusuf da Abdallah ne a waje suna son kallon amarensu. To na ga 'ya'yan zamani, ka je ka ce musu ba za su samu damar ganin su ba, su yi haƙuri. Furucin Hajiya Babba kenan sai faman sababi take yi tsabar nacin tsiya. Ba za su bari a gyara musu matan tsaf ba. Za su zo su tsaye mana a ka. Duk murmusawa muka yi muna jiyo Gwaggo Suwaiba da take ba wa Yaya Majid saƙon ya je ya sanar da su. Bayan Magrib su dawo. Sosai muka tsumu. Kiran sallar Magrib da aka fara yi ya samu miƙewa muka fice zuwa ɗakinmu. Alwala na yi, na yi sallah sannan na fito ɗakin ummata tunda bikin ya rage saura sati 2 take mana nasiha. Haka nan ma yau ita ce ta ƙara yi mini da ya haifar mini da tsiyayar da ƙwallar idaniya. Na faɗa jikinta ina rero kukana tare da faɗin, Umma, wallahi tunda aka sanya rana ta da Malam Yusuf na gaza samun nutsuwa. Na so sai an fara auren Anty Zakiya kafin nawa, amma haka Allah ya tsara. Zuciyata tafasa take yi in dai na tuna cewar na kusa tafiya na bar ta da zantukan mutan gidan nan da ba su san ƙaddara ba, balle su yi wa wanda ya faɗa kanta uzuri. Bubbuga bayana ta soma yi cikin sigar lallashi, a haka har barci ya ɗauke ni.
Ko da Malam Yusuf ya zo sashin Hajiya Babba na kai shi, suka gaisa har da su Gwaggo Suwaiba. Ɗaya bayan ɗaya matan gidanmu suka fara zuwa suna gaisawa kafin aka koma kan 'ya'yansu. Daga nan sashin su Abba muka garzaya, ya gaisar da su Abba. Umma kam fir ta ƙi yarda su haɗu. Anty Zakiya kam sosai suka gaisa har faɗin wai ta damƙa masa amanata. In ya ci shi da mahaliccinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.